Ta yaya gwamnatin Tinubu za ta shawo kan wannan matsala? A wani abu mai kama da almara, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan hukumar bogi ta PFIPC da ake zargin Prince Adeniyi Adeyemi ya kafa, sai kuma ga ɓullar wasu sabbin hukumomin bogi biyu a Najeriya. Wannan ƙarin ya sa Sharfaddin Umar Kantin Kwari da ire-irensa na jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya ke cewa bai zo musu da mamaki ba, duba da irin rashin sa'a da ƙasar ta yi na samun shugabanni.
Ina abubuwan da suke faruwa a gwamnatin Bola Tinubu dama ba abun mamaki ba ne, tunda har shugaban za a samu takardunsa na firamare da na sakandare ba a tura wa INEC ba. To ai wannan ita ta nuna cewa ƙasar nan tana cikin wani hali da mu 'yan adawa da al'umma lalle lalle ya zama wajibi mu yi aiki yadda za a zo a kori gwamnati. A ce a samu hukumomi na bogi, a samu har hukumar da har bajet, saboda cin amanar ƙasa, saboda ba mu sa'ar 'yan majalisu da sanatoci ba. Wannan abun kunya ne a Najeriya, kuma abin takaici ne ga dimokuraɗiyyar ƙasar.
Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ce ta bayyana bankaɗo waɗannan ma'aikata lokacin da take miƙa rahoton bincikenta kan hukumar bogi ta Adeyemi ga shugaban ƙasar. Daga ɓangaren shugaban gamayyar ƙungiyoyi magoya bayan jam'iyyar APC kuwa, Abdullahi Sale Zazzaga, cewa yake duk wannan nasara ta samo asali ne sakamakon doka da oda ta wannan gwamnati, duk domin ganin ba a cuci talakawan ƙasar ba.
Gwamnatin shugaban ƙasa President Ahmed Bola Tinubu akwai doka da oda, saboda a gwamnatocin baya ba a ma kamawa, sai dai a ci banza da kuɗi da dukiyan 'yan Najeriya. Amma wannan ya nuna cewa kowace hukuma tana aikinta, duk wani baddakala da za a zo da shi an zuba makaman kamawa, saboda gwamnati ne da take aiki, gwamnati ne da take tafiya akan ka'ida, gwamnati ne da ba ta so a cuci talakawan ƙasa. Shi yasa duk wani abu da za a zo da shi na boge to za a kama.
Cikin rahoton da ICPC ta miƙa wa Shugaba Bola Tinubu, ta bayyana cewa an samu ƙarin hukumomin bogi da suka haɗa da FCT Investment Promotion Agency da kuma Foreign Investment Promotion Agency and Public-Private Partnership, duk a ƙarƙashin hukumar bogi ta PFIPC da Prince Adeyemi ke jagoranta. To ko me masu sharhi ke cewa kan wannan batu? Dr. Faruk Bibi Faruk masanin siyasar Najeriya ne da ƙasashen duniya baki ɗaya.
To, abin da wannan rahoto yake tabbatarwa da shi da ICPC ta kawo na cewa akwai wasu hukumomin bogi a Najeriya, ai tabbatarwa yake cewa ita rashawa a Najeriya ta gawurta, dama ta fi ƙarfin kundila ake cewa. Babu wani tsari da aka yi da ya yi nasara akan rage ko tsayar da rashawa a Najeriya. A Najeriya ƙasa ce da take ta'allaka akan harkan gwamnati, yanzu ma ya zo ya zama har harkar tafiyar da rayuwa da kasuwanci akan rashawa kawai ake yi. Wannan rashawa da ake gani ta shafi yadda ake kasafin kuɗin ƙasa ne. Kuma tun a tarihi dama maganar da aka yi shine ana karɓan kusan kashi 10 na kwangiloli. A lokacin kwangiloli aka fi sawa a gaba, su ne inda gwamnati take zuwa yin aiki, ma'aikatan gwamnati su ce sai an ba su kashi 10 a cikin ko ribar ko kuma ma kasafin kuɗin yawan shi.
Wannan batu dai ya sanya shakku cikin zukatan 'yan Najeriya bila adadin kan gane hukumomin gaskiya da na bogi a ƙasar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.